Ta cikin labaran TNU Hausa na wannan rana ta Laraba 31 ga watan Disamba shekarar 2025, wacce ta yi daidai da 11 ga watan Rajab shekarar ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za ku ji cewa sojojin Najeriya sun kama ɗan ƙunar baƙin wake a jihar Borno. Peter Obi zai fice daga jam'iyyar Labour Party, inji gwamnan Abia. Kwankwaso ko Abba, wa 'yan Kwankwasiyya za su bi? Daga ƙasashen ƙetare za ku ji cewa a yau za a yi jana'izar Khaleda Zia, Firaministan mace ta farko a Bangladesh. Ku kasance tare da ni Maryam Sani Aliyu domin jin cikakkun labaran. Rundunar Sojin Najeriya ta ce dakarunta na Operation Haɗin Kai sun kama wani mutum da ake zargi ɗan ƙunar baƙin wake ne a jihar Borno tare da ƙwace kayayyakin da ake amfani da su wajen haɗa bam. Rundunar ce ta sanar da hakan a shafinta na X. Binciken farko ya nuna cewa wanda ake zargi ɗan asalin ƙaramar hukumar Bama ne, ba an gano yana da wasu ƙarin kayayyaki ko makamai masu alaƙa da ayyukan ta'addanci. Jami'an hulɗa da jama'a na rundunar, Laftanar Kanar Sani Uba, ce an samu wanda aka kama ɗin da kayayyakin bama-bamai da aka riga aka haɗa, abin da ke nuna shirin kai hari. Rundunar ta ce a halin yanzu wanda ake zargi yana hannun jami'an tsaro domin zurfafa bincike don gano masu ɗaukar nauyinsa da abokan aikinsa da kuma alaƙarsa da ƙungiyoyin ta'addanci a yankin. Gwamnan jihar Abia Alex Otti ya bayyana cewa Peter Obi ya sanar da shi da kansa cewa yana shirin ficewa daga jam'iyyar Labour. Ya yi wannan bayani ne yayin da yake watsi da jita-jita da ake cewa shi ma yana shirin sauya sheka daga jam'iyyar a taron manema labarai na wata-wata da ya gudanar a Umuahia, babban birnin jihar. Gwamnan ya ce Obi, wanda shine ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour a zaɓen 2023, ya sanar da shi wannan mataki da kansa kuma ya samu cikakken goyon baya daga gare shi. "Na kasance a cikin jam'iyyar Labour tun kafin shigowar Peter Obi, saboda haka ba tare da shi muka shiga jam'iyyar ba, in ji Otti. Ya sanar da ni cewa zai bar jam'iyyar Labour, na kuma nuna masa goyon bayana, amma ni zan ci gaba da kasancewa a cikin jam'iyyar domin ita ce kai ni ga mulki. Gwamnan ya ƙara da cewa za mu ci gaba da yin iya ƙoƙarinmu domin farfaɗo da jam'iyyar, amma idan har muka gaza, nan ne za mu fara tattauna wasu mafita. Sai dai gwamnan Otti bai bayyana wace jam'iyya Peter Obi zai koma ba. Tun baya da raɗe-raɗin cewa gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf zai sauya sheka zuwa jam'iyyar APC mai mulki ba tare da mataimakinsa da kuma jagoran jam'iyyar Rabi'u Musa Kwankwaso, Mabiyar Kwankwasiyya a jihar suka shiga halin da ba a taɓa gani ba na ruɗani. Wata majiya dai ta tabbatarwa BBC cewa ana sa ran gwamnan na Kano Abba Kabir Yusuf zai sanar da sauya sheka zuwa jam'iyyar mai mulki a ranar Laraba lokacin taron majalisar zartarwa a jihar. Gwamnan zai koma APC ne ba tare da mataimakinsa ba kuma jagoran NNPP Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Kawo yanzu dai ba za a iya cewa an raba gari tsakanin Abba da ubangidan nasa Rabi'u Musa Kwankwaso ba. To bayanai na nuna cewa tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso ya kaɗu da wannan batu. Daga ƙasashen ƙetare za ku ji cewa a yau ne za a gudanar da jana'izar ban girma ga jagorar adawa Bangladesh Khaleda Zia, wadda ta rasu a jiya Talata tana da shekaru 80. Zia, wadda ita ce firaministan ƙasar mace ta farko, ta yi fama da dogon jinya kafin ta rasu. Za a binne ta ne a kusa da mijinta Ziaur Rahman, wanda aka kashe shi a shekarar 1981 a lokacin da yake shugabancin ƙasar. Marigayiyar ta jagoranci jam'iyyar BNP inda ta kai ga samun nasara a shekarar 1991, wato zaɓen farko da aka gudanar a cikin shekaru 20. Za a kuma yi zaman makoki na kwana 3 a faɗin ƙasar. Ministan harkokin wajen Indiya S. Jaishankar zai halarci wannan jana'izar. Ƙarshen labaran namu kenan na wannan lokaci daga TNU Hausa, inda za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta da suke a Facebook, YouTube, TikTok da kuma Instagram, duk a TNU Hausa. Da ku manta, ku je ku yi rajista ko ku sabunta rajistar zaɓen ku a ofisoshin hukumar zaɓe ta ƙasa. Yin rajistar zaɓe na da mahimmanci domin ƙuri'arka 'yancinka.